بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana yammacin yau, yammacin Asabar, 25 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul An'am. A jiya mun kwana akan aya ta 150 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 151. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani mai girma, kamar yadda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. A yau ma dai, kafin mu shiga cikin wannan darasi, za mu ɗan tutso mana abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya game da wannan gagarumar yaƙi wanda aka ƙaddamar akan ƙasar Iran, ko mu ce akan al'ummar musulmai, musamman na Iran da Lebanon, wanda ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila da waɗansu ƙasashe waɗanda suka mara musu baya, waɗanda suka bayyana da ma waɗansu waɗanda ba su bayyana ba. Ana nan ana ci gaba da wannan yaƙin, kuma ana wa juna lugudan wuta. Don haka akwai buƙatar haɗin kai na al'umma musulmai ta yadda za mu haɗu gaba ɗaya mu tinkari wannan matsala, wannan yaƙin da ake yi da musulunci. Mu ma mu tashi haikan kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana: "Wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa." Ku haɗu gaba ɗaya ku yaƙi kafirci gaba ɗayansa kamar yadda su ma kafirai suke haɗuwa su yaƙe ku gaba ɗayanku. Ba sa istisna'i, kamar yadda muka sha faɗa, ba sa bambanta tsakanin sunna da shi'a, ba sa bambanta tsakanin ɗan izala da ɗan ɗariƙa, ba sa bambanta tsakanin kowace ƙungiya. Asalin manufarsu ita ce su yaƙi duk mai faɗin la ilaha illallah. Mu kuma wanda bai fahimta ba zai zata cewa suna yaƙan wata ƙungiya ce, ko suna yaƙar wata ƙasa ce, ko suna yaƙan wani yanki ne na duniya. Ba haka ba ne. Suna yaƙan musulunci ne, suna so su karya musulunci, sa'annan kuma su daina jin ɗuriyar musulunci. Abinda yake ƙara tada mana hankali a kullum, ‘yan uwanmu musulmai, a yau idan ka ce za ka yi faɗa da kafiri, kafin ka kai ga wannan kafirin sai ka yi faɗa da ɗan uwanka musulmi. Idan ka duba gaba ɗayan yaƙin nan, kusan wato an tado shi ne bisa ga yarda da kuma aminci na ƙasashe waɗanda suke maƙwabtaka da ƙasar Iran, waɗanda kuma waɗannan ƙasashe gaba ɗaya ƙasashen musulmai ne. Illa kawai sun yi munafurci, suka fito suka ce su ba za su taimaka wa Amerika ba, ba za su taimaka wa Isra'ila ba, don haka kuma sun hana a yi amfani da ƙasashensu wurin kai wannan farmaki. Kamar yadda kowa ya sani, a duniyar yau ba a ƙarya, ba abin da ke ɓuya a yau. Duniya yau ta kasance duk abin da kake yi mutane ana kallon ka. To yanzu a gashi jiya ƙasar Iran ta babbake jiragen Amerika waɗanda suke ɗauke da tankunan mai a ƙasar Saudiya. Bayan ko da ta ce ba ruwanta, ba za ta ba Amerika dama ta taso daga ƙasarsa ta yi amfani da jiragenta wurin taimakawa yaƙin Iran ba. To me ya kai waɗannan jirage a can? ‘Yan uwa, waɗannan ƙasashe na Larabawa Wallahi suna cutar da musulunci da musulmai ta fuskoki daban-daban, sai dai mu yi addu'an Allah subhanahu wata'ala ya shirye su, Allah ya ganar da su gaskiya, ya ba su ikon bin wannan gaskiya. Amma gaskiya al'amarin yana da muni matuƙa. Sa'an nan kuwa abin da za mu iya yi a nan shine addu'a. Mu ci gaba da addu'a. Addu'a ba ƙaramin makami ba ne. Wa'annan abokan gaba suna gamuwa da ƙalubale mai girma a tsakankanin wa'annan ƙasashe guda biyu zuwa uku. Duk yawan taron nan nasu, duk yawan ƙarfinsu da yawansu gaba ɗaya, Iran da Lebanon, Lebanon ma gaba ɗayanta ba, ɓangaren Hezbollah da Iraq, Iraq ma ba gaba ɗayanta ba, amma suna nan sun tsaya tsayin daka suna wannan yaƙi. Waɗanda suka gamu da ajalinsu a cikin wannan yaƙi, muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓi shahadarsu. Waɗanda aka raunata, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gaggauta ba su lafiya. Hatta shi almurshid wanda aka zaɓa, an shi yana cikin waɗanda aka raunata, amma dai raunin bai yi tsanani ba. Waɗanda suka tsaya suke wannan yaƙin kuwa, muna musu addu'an Allah subhanahu wataala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ba su nasara a wannan yaƙi. Allah subhanahu wataala ya karya waɗannan kafiran da mataimakansu. Allah ya haɗa tsakaninsu ta hanyar faɗa da gaba da ƙiyayya. Allah ya sanya musu wato asara da kuma karayan tattalin arziki. Ya Allah maɗaukakin sarki, kai mai iko ne akan dukan komai, kuma masani ne game da waɗanda suke so su cutar da musulunci da musulmai. Ya Allah, mun game ka da su, ka magance mana su. Za mu tashi akan aya ta 151 a cikin Suratul An'am. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
To Allah maɗaukakin sarki ya bayyana waɗansu abubuwa masu muhimmanci a cikin waɗannan ayoyi guda uku, wanda su waɗannan ayoyi guda uku, aya ta farko Allah ya shikita ta da zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Aya ta biyu Allah ya ƙarasa ta da zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Ta uku, zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Alwasiya shine wato Allah Maɗaukakin Sarki ya muku umarni, ya ce to ku ci gaba da aiki da wannan abun har zuwa sai abin da hali ya yi, zuwa lokacin da kowa zai gamu da ajalinsa, ko kuma zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo ƙarshen wannan duniyar. Amma matuƙar kana raye wannan wasiyar ta kai zuwa gare ka, to dole ka ci gaba da wannan wasiyar. Wa'annan abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da su abubuwa ne manya-manya kaman guda tara a cikin wa'annan ayoyi guda uku. Me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya taho da wa'annan abubuwan? Bayan Allah ya zargi mushrikai akan bauta waɗansu abubuwa ba tare da izini daga Allah ba, ba tare da izini daga annabin Allah ba, ba tare da wata hujja ko dalili na a haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani abu wurin bauta ba. Hakanan suka haramta waɗansu nau'uka na abinci da kuma abin sha da kuma nau'uka na nama, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mutane waɗannan dabbobi saboda su amfana da su, sai suka haramta wa mutane ba tare da hujja daga Allah Maɗaukakin Sarki ba. Sa'an nan kuma suka shar'anta wa mutane halaccin kisan ƴaƴa a zamanin jahiliya. Don ka kashe ɗanka ba ka da laifin komai, ka binne ƴarka da rai ba ka da laifin komai. Da haka shari'a kundin tsarin mulkinsu a wannan lokacin ya yadda musu da haka, bal hasili ma umarni suke yi a wannan lokacin. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya zargi haka nan su ma Yahudu da Nasara, Ahlul Kitabi kenan, ya zarge su da iri abubuwan da suka shar'anta wanda ba shari'a ba ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Allah ya tattaro su gaba ɗaya ce, qul, kashe musu, ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta abin da Ubangijinku ya haramta a kanku. Ba iri yadda ake sashi faɗin cewa Allah ya haramta bahira ko sa'iba ko wannan dabbar sai maza kaɗai za su ci namar, wannan dabbar kuwa ba a hawanta ko kuwa a lafta mata kaya. A'a, ku zo ku ji magana daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, shi zai kafa muku doka, zai gaya muku halal da haram. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo ku ji abin da Ubangijinku ya haramta a kanku. Duk wanda ya riƙe waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ya nisance su, to wannan mutumin ya gama shiga aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon kiyaye su. Abu na farko sai Allah ya ce Allah tushriku bihi shay'a. Maganar a haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani abu wurin bauta, Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan kada mu kusanci wannan gaba. A haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani abu wurin bauta, ta ya ake haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani abu wurin bauta? Kowa dai mutum ya ajiye gunki, ko kuma mutum ya kasance yana biyayya ga wata doka ko wani tsari ko wata al'umma, biyayyan da yake ya saba wa abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so a yi. To a yayin da mutum ya kasance yana ma wannan ƙungiya ko wannan tsari biyayya, alhalin ko wannan ƙungiya tana saba wa Allah, to ya zama tamkar ya haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wannan ƙungiyar wurin bauta, ya daidaita su. Allah ya zai halatta wannan ƙungiya, ita ma za ta halatta. Allah zai haramta wannan ƙungiya, ita ma za ta haramta. Ina fata an gane. To dole mu kakkaɓe waɗannan duk masu shari'o'i suna ta in ba akan Qur'ani suke tafiya ba, shari'ar ƙarya ce, doka ta ƙarya ce in ba dokar Alƙur'ani ba. Dole ka kasance kana da wannan aƙida a cikin zuciyarka. Ina fata an gane. Da zarar wannan aƙidar ta zauna, to shikenan, alhamdulillah, an samu mataki ɗaya, shine maganar shirka. Da zarar babban shirka ita ce akwai waɗanda ma ba su yadda da Allah ba kwata-kwata, ko kuma ba su yadda da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzanni ba. To amma da zaran ka ce la ilaha illallah, to ka wuce wannan gaba ta farko, ka shiga musulunci, ka ce ka yadda da babu abin bauta sai Allah. Wannan sawa'un ka je ka yi aiki da la ilaha illallah ko baka yi aiki da shi ba, wannan wata mas'ala ce daban. Amma dai a cikin zuciyarka kana iya cewa lalle Allah shine kaɗai abin bauta, shine kaɗai mai yin umuri, shi kaɗai mai hani, shine kaɗai ko mai kafa doka, to shikenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa Man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Duk mutumin da ya mutu bai hada Allah madaukakin sarki da wani abu wurin bauta, wannan mutumin ya gama shiga aljanna. Bi ma'ana, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, ya yadda da la ilaha illallah, wannan mutumin ya mutu akan wannan la ilaha illallah, ya gama shiga aljanna. Ina wata an gane. Shi yasa a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce masa, ko da mutumin yayi sata? Annabi ya ce ko da yayi sata, ko da yayi zina, ko da yayi dukkan wani sabon Allah, ba dai yana kan la ilaha illallah ba? Abin da yasa Annabi shi ya gama shiga aljanna, duk azabar da za a masa, akwai ranar da za a ce to an kammala wannan azabar, ya tafi aljanna. Saboda me? Yana da la ilaha illallah. Duk mutumin da yake tsammanin zai shiga aljanna, daga ƙarshe kuma ya gama shiga aljanna. Ina fata an gane. Amma mutumin da ya mutu babu la ilaha illallah a jikinsa, shi kan ba shi ba shiga aljanna, kamar yadda Allah ya faɗa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah bai gafarta wa mutumin da ya mutu yana shirka. Amma duk wanda ya mutu bai hada Allah madaukakin sarki da wani abu wurin bauta ba a cikin zuciyarsa, to duk zunubin da ya aikata, Allah madaukakin sarki yana iya gafarta masa. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Abu na farko. Abu na biyu, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa bil walidaini ihsana. Game da iyaye, ku kyautata musu. Allah ya ce zai gaya mana abubuwan da ya haramta mana. Atlu ma harrama rabbukum alaikum, sai ya ce wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye. Yanzu menene maganar abin da Allah madaukakin sarki ya haramta a wannan gabar? Ya ce kawai ku kyautata wa iyaye, bai ce kada ku saba wa iyaye ba. A sai saba wa iyayen ne Allah ya hana, tunda ya kawo maganar kyautata musu. A madadin Allah madaukakin sarki ya ce na haramta muku shirka, na haramta muku saba wa iyaye, to kada ka zata cewa don baka saba musu ba ko baka kyautata musu ba ka ba su haƙƙin su. A'a, Allah madaukakin sarki sai yayi magana akan ba su kyautata musu, dan ba yadda za a yi ka kyautata musu sa'an nan kuma a hannu guda kuma a ce ka saba musu. Amma ta iya yiwa a ce baka saba musu ba amma kuma baka kyautata musu ba. Ina fata an gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya takaita da maganar akan cewa a kyautata musu. Wa bil walidaini, game da iyaye kuma, ihsanan, a kyautata musu matuƙar kyautata, bi ma'ana wa ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye matuƙar kyautatawa. Ina fata an gane. To wannan Allah madaukakin sarki bayan ya kawo haƙƙinsa shi Allah, a kaɗaita shi da bauta, haƙƙi na biyu akan kowane ɗan adam, Allah maɗaukakin sarki shi iyayensa. Mahaifi da mahaifiya su ne suke mataki na biyu bayan matakin Allah. Ka kula da haƙoƙinsu. Ya za a kula da haƙoƙinsu? Kada a saba musu, in dai ba ɓangaren saɓon Allah. Idan suka umarce ka da shirka, wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kawai inda zaka saba musu, Allah shi a yayin da suka umarce ka kai shirka, ka saba wa Allah. Iyayenka suka ce kada ka yi sallah ko ka sha giya ko makamanta haka, Allah shi a nan kan ba hurumin su ba ne, ba hurumin su ba ne. Wa bil walidaini ihsana. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa raghiba anfun thumma raghiba anfun thumma raghiba anfun, wato tirda wato wannan mutumin, tirda wannan mutumin, tirda wannan mutumin. Raghmul anfi shine wato a kama hancin mutum a goge a ƙasa. Allah ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da ya aikata wannan, an goge hancinsa a ƙasa, an goge hancinsa a ƙasa, an goge hancinsa a ƙasa. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ya Rasulullah, wane ne aka masa irin wannan wulaƙanci da ƙasƙanci? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man adraka walidaihi. Kun ga mutumin da ya riski rayuwan iyayensa guda biyu, indal kibari ahaduhuma aw kilahuma, ya riske su dukkan su guda biyu suna raye sun manyanta, ko kuma ɗaya daga cikin su yana raye ya manyanta. Sa'an nan wannan mutumin ya kasa ya musu biyayya, ya kyautata musu ta yadda zai shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma lam yadkhul aljannata, bai shiga aljanna ta hanyar Kyautatawa iyayensa ba, wannan mutumin ya taɓe, ya yi asara, babbar asara. Ina ga tarbiyyar mu a yau? Ku duba ku ga yadda muka ɗau muhimmancin wato wannan tarbiyya. Ai ko babu wanda yake cutar da iyayensa a yau ko? A yanzu ma an kai ga zamanin da idan a wata ƙasar ce, wato yaro da zaran ya kai yaro, baka isa ma ka tsawata masa ba.
Halin da ake ciki.
Zai iya kiran jami'an tsaro a zo a kama ka. Sa'an nan kuma ana iya ƙwatan wannan yaron ma daga gare ka, a je a kai shi, sai dai a ba ƙungiyoyi na waɗanda suke masu taimakawa kafirci, su wai su za su kula da waɗannan ƴaƴa. Yaranmu sun koma a yau, iyaye suna tsoron su tsawata wa ƴaƴa, saboda mun ɗauko tarbiyya ta Turawa. Na gaya muku mun daɗe muna ba wa'annan Turawan wato taimako ta yadda za su yaƙi musulunci. Musulmanmu mu za mu fito muna yaƙi da wannan tarbiyya. Ai yanzu an daina tsawatawa yara, ai yanzu zamani ya canza, ba a dukan yara, ba a kaza da kaza da kaza. Wai musulmi zai fito yana wannan maganar? To addinin musulunci bai yadda da wannan ba. Dole a tarbiyyantar da 'ya'ya tarbiyya ta addinin musulunci. Duk wanda ya ƙi tarbiyyantar da 'ya'yansa tarbiyya ta addinin musulunci, wannan mutumin zai amsa tambayoyi mai tsada a gaban Allah Maɗaukakin Sarki ranar tashar kiyama, saboda Allah cewa yayi: "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ba wai karan kanka kai kaɗai idan kai aikin ibada shikenan ba, alum salum zaka shiga aljanna. Wallahi ba zai yi ba. Sai an tambaye ka game da matarka, game da ƴaƴanka, me ka koya musu da suke raye? Eh, mun yadda kai sallar ka tayi kyau, azumin ka yayi kyau, ibadar ka tayi kyau, baka da matsala, sabon Allah ka kai istighfari, Allah ya gafarta maka. To na matarka da ƴaƴanka fa? Ina fata an gane. Sai mu kula da kyau ƴan uwa, wannan wato ƙalubale ne wanda muke fama da shi a duniyar yau. Dole ne mu tashi haiƙan, mu tsaya tsayin daka, mu yi yaƙi da wannan tarbiyya ta kafurci da kafurai iya sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. An samu abubuwa guda biyu. Sai abu na uku, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wala taqtulu auladakum min imlaq." Wala taqtulu, kada ku kashe, auladakum, ƴaƴanku, min imlaq, sabida gudun talauci. An gane ko? Wato al-imlaq shine talauci, tsoron kada wato ƴaƴanka su jawo maka talauci, ko kuma a'a, kashe a'a, ni ai yanzu talaka ne, ba da abin da zan iya ciyar da ƴaƴa kaman guda biyar zuwa shida, da haka ɗa guda ko biyu shikenan sun wadashe ni. Kana ganin ba ka da wadata. Allah Maɗaukakin Sarki ce a'a, don su a shari'ar su na jahiliya a wannan lokaci, bayan an haifi ƴaƴan ne akan kashe su. Ina ganin lokacin su ba su da magungunan da suke sha su hana haihuwa, ko kuma a je a zubar da ciki a wannan lokacin. Ina fata an ga. Amma mu yanzu an samu ci gaba sosai. Ana ganin ma wa'annan malamai sun yi fatawoyi da yawa cewa idan mace ta yi juna biyu bata kai ga haihuwa ba, aka zubar da wannan cikin, laifin ba yawa, ba matsala sosai. Ina ganin wannan malaman suna taimakawa abin da Yahudawa suke gina mutane akai. To Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya ce: "Wala taqtulu auladakum min imlaq." Kada ku kashe ƴaƴanku saboda talauci, kuna ganin ba za ku iya ciyar da su ba. Allah ya Maɗaukakin Sarki ce: "Nahnu narzuqukum," mu ne masu arzuta ku. Ta iya yiwa Allah Maɗaukakin Sarki dalilin ɗan da aka haifa maka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka zama mai arziki daga wannan lokaci. Wa iyahum, haka nan Allah shi arzikin su su ɗin ma, abincinsu da abin shansu da tufafinku a wurin mu yake, ba a wurin ka kai mai mahaifi ba. Ina fata an gane. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani laifi ne yafi girma daga cikin laifuka? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi laifin da yafi girma shine ka haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani abu, ka sanya masa kiciya. Kowa ya san girman wannan laifin ko? Annabi ce na sake tambaya, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce sai na sake tambayan, sa'an nan bayan wannan fa sai mene? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "An tazni bi halilati jarika." Ka mutum yayi zina Da matar maƙwabcinsa. Wannan laifi yana cikin laifuka waɗanda suke mafiya girma. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce sai na sake tambayan Annabi, sa'an nan sai mene kuma? Annabi ya ce abin da ke biye da waɗannan guda biyu shine an taqtula waladaka khashyata ay ya'kula ma'aka, ka kashe ɗanka don baka so ya ci abinci tare da kai akan teburinka. Jahiliya kenan. Sukan kashe ƴaƴa wai bai son ya ga ɗansa akan teburi suna cin abinci sa tare, wannan ɗan zai hana shi ya ƙoshi. An gane ko? To wannan muna fama da wannan matsalar a zamanukan kullum, abin da ake raya mana na mu yi hattara game da yawaita ƴaƴa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana tazara, a ba da tazara, ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini. Duk dabaran da zaka yi, duk hikimar da zaka yi, ya zamana haihuwar matarka shekara bayan shekara bibbiyu ake yi. Allah madaukakin sarki ce wannan yayi shekara bibbiyu ba yayi. Idan bai yi ba, koda bayan wata tara tara ne, duk babu matsala in kaga zaka iya. Sa'an nan kuma ya zamana an tabbatar wannan ɗan da aka haifa na farko zai samu cikakken kulawa har zuwa shekara 2, har ya samu ƙarfinsa, babu matsala. Don tsakanin Hassan da Husaini wata nawa ne? Wata 9 zuwa 10 ne, ai ba tagwaye ba ne su. Ina mata gane, tsakanin su wata 9 ne. Ba mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawata wa Sayyidina Ali ya ce kai kai kuma ya za a yi haka, zaka shiyotar da yata wata tara tara haihuwa, wata goma goma haihuwa, ai wannan ai ya zama shutarwa. Inda mutanen mu na yanzu abin da za a faɗa kenan. Ina mata gane. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wani hakan ya halatta, ya halatta, saboda su musamman a zamanin da su Larabawa sukan shayar da ba da shayarwa, ba su suke shayarwa da kansu ba. Da haka an haifi Hassan, an ba da shayarwansa, shikenan a cikin watan farko kuma Allah ya sake kawo Husaini kuma, shikenan Annabi ya ce falillahi alhamdu, haka muke so. Tanakahu wa tanasalu fa inni mukathirun bikum al-umma yawm al-qiyamah. Ba haka ba? Annabi ya ce ku yi auratayya, ku hayayyafa, ku hayayyafa, ku daina bin fatawowin Turawa. Wannan wasiya ce ta Ubangiji, ba wasiyar Iblis ba, ba wasiyar wato ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam ba. Ina fata an gane. Ba wasiyar ƙasar America ko ƙasar Ingila ba, a'a, wasiya ce ta Ubangiji wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda ya halicce ka. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, da babu kowa a wannan duniyar. Da haka wasiya ta Ubangiji muke ji. Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin. A wata ayar a cikin Suratul Isra'i, Allah Maɗaukakin sarki cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci, ni nake arzuta wa'annan ƴaƴan, har ko ɗin ma ni nake arzuta ku. Bi ma'ana kullum ka sa zuciyarka akan cewa arzikinka da arzikin ɗanka da arzikin maƙwabcinka da arzikin kowa yana zuwa daga Allah Maɗaukakin sarki. Kada ka kyamashi ka ga an haifi ɗa saboda wai kana ganin wannan ɗan zai rage maka wani ɓangare na jin daɗi. A Allah Maɗaukakin sarki ce babu, ba wanda zai ci arzikin wani. Loman da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗebo maka za ta shiga bakinka, ba wani ɗan da zai zo ya tare wannan loman. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. An samu abubuwa guda nawa? Uku. Abu na huɗu, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanci alfawahish, ayyuka na alfasha, ayyuka na alfasha, kada ku kusanci wa'annan ayyukan. Ma zahara minha wa ma batan, abin da ya bayyana a cikin wa'annan ayyukan da abin da yake ɓoye. Menene aikin alfasha? A nan Allah Maɗaukakin sarki ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ku ji yadda abin ya zo a cikin Suratul Isra'i. Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ase alfawahish a nan ita ce azzina ashad. Wala taqrabu, kada ku kusanci alfawahisha, aikin alfasha, zina ko liwaɗi duk suna daga cikin ayyuka na alfasha. Namiji aure namiji, mace ta aure na mace, namiji ya nemi namiji, mace ta nemi yar uwarta ta mace. An gane ko? Wa'annan duk ayyuka ne na alfasha. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Abinda ya bayyana na wannan alfasha kada a kusanta, wa ma batana, da abin da ya buya. Menene abin da ya bayyana da abin da ya buya? Kamar yadda na gaya muku a darussan da suka gabata, akwai waɗanda suke ita zinan sun maida ta sana'a ce, wanda ba kunya, ba tsoron Allah, ba komai, su za su fito kai tsaye su gaya wa mutane, ga duk wanda yake buƙatar zina ga mahalli inda ake zina. Ina fata an gane wannan. Ma zahara minha wa ma batana. Akwai waɗansu kuma so kuma a'a, illa iyaka idan kana so za ku shirya da ita, in ma za ajiye ta za ka yi a wani gida na musamman, daga kai sai kai. Wannan alƙawari aka yi, ba za ta yi zina da kowa ba sai wane. Wannan a ɓoye ake wannan abu, ko kuma ana haɗuwa wani gu, shikenan a yi a gama a fita a tafi. Wannan ma ba tsana. Allah ce dukkan su guda biyu Allah maɗaukakin sarki shi yake ji, yana gani kuma abin da ke faruwa. Baka isa ka ɓuya wa Allah ba. In ka ɓuya wa mutane, baka za ka ɓuya wa Allah ba. To amma da yadda na gaya muku, wanda ya yi a ɓoye ya fi sauƙin zunubi sama da wanda ya yi a bayyane. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya ba wanda yake aikata saɓon Allah a ɓoye ya ba shi kariya. Hatta ko da ka tsinkayo ka ga wani yana aikata wannan aikin alfasha, Allah ya rufa masa asiri, ya ce haramun ne kai ka je kana yaɗawa, na ga wani yana zina, na ga wani yana kaza. A'a, tunda ya ɓuya, kai dai kawai Allah maɗaukakin sarki ya tona masa asiri ka gani, to shikenan ka rufa masa asiri. Me yasa? Da zaran ka faɗi wannan magana aka ji ka, zaka zama mai laifi. Sai a ce to kawo shaidu. Idan baka zo da shaidu ba waɗanda za su taya ka ba, kai ne mai laifi. Shi ba za a kama shi da laifi ba, saboda me? Ya ɓuya, yana son mutuncin kansa. Amma wanda ya bayyana a bainar jama'a yana yi, to wannan mutumin bai da mutunci, bai da kima. In dai mutum zai fito ka je bainar jama'a ya aikata sabon Allah, to ko da ka tsaya a duniyan nan duk kashe wani mai sabon Allah ne yayi kaza, baka da laifi. Ba za a ce ka yi gulmansa ko a gabansa ko a bayan idonsa, baka yi gulmansa ba, saboda dama bai nemi a rufa masa asiri ba. To ku duba ku ga Allah ya ce Allah tushriku billahi, Allah tushriku billahi shay'a, ko Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka. Sa'an nan ko kada ku saba wa iyaye, ku kyautata musu, kada ku kashe ƴaƴanku. A maganar zina Allah shi kada ku kusanci zina. Kusantar zina laifi ne. Ta ya za a fara kusantar zina? Magana da matar take ba matarka ba, ba maharramiyarka ba, keɓantuwa da ita da makamantansu, wa'annan duk ba kusantar zina ba? Yawa. To tunda wa'annan duk kusanta ne zina, yin hakan shi karan kansa laifi ne. Ka keɓanta da ajnabiya. Shi yasa Iblis ya ce to duk mutumin da ya iya keɓantuwa da na mace, su biyu kaɗai za su zauna su yi hira, Iblis ya ce ni kuma na ɗau alƙawari sai na haɗa tsakaninsu. Sun gama min babban aikin, kawai ƙarasawa zan yi. Ina fata an gane. To Allah madaukakin sarki ce wala taqrabu fawahisha ma zahara min hawa ma batan. An samu abubuwa guda nawa? Guda huɗu ko? Abdullahi Ibn Umar ya rawaito hadisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam tadhhar al fahishatu fi qaumin qattu. Ba a taɓa samun wata al'umma wanda aikin alfasha zai bayyana a cikin wannan al'umman, ba sa ɓoye wa juna aikin alfasha ba. Ya zamana kamar yadda muke a yanzu, masu aikin alfasha alfahari ma suke da wannan aiki. Hatta yu'linu biha, har su bayyana wannan abun ƙarara, illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim. Annabi shi hakan ba zai yi ba fashe wato annoba ta bayyana a cikin wannan al'umman da cututtuka waɗanda da babu su a magabatanmu.
Duk lokacin da alfasha ta yaɗu a cikin al'umma, alfasha tana tafiya tare da cututtuka. Ina fata an gane. Ba ta tafiya ita kaɗai, tana tafiya da cututtuka. Yadda ake ƙara ƙawata wannan alfashan, yadda cututtukan ma suke ƙara sabantuwa a cikin al'umma. Al'auja, wato at-ta'un, irin wa'annan cututtuka da suke zuwa wa'anda suke ba su da magani, su ne at-ta'un. Zaka kuma cikin lokaci ƙanƙanin lokaci sai ka ji wannan cutar ta kashe mutane da yawa, su ne ta'un. Annabi ce to duk al'ummar ta sake alfasha ta yaɗu a cikin wannan al'umman, wa'annan cututtukan za su rinka wato tasowa a cikin wannan al'umma. Banda cututtuka waɗanda suke zuwa lokaci ɗaya su zo su kashe mutane da yawa, za a samu waɗansu cututtuka kuma waɗanda ba sa waraka, ba a san magungunansu ba, saboda magabata ba su san waɗannan cututtuka ba. To ku duba ku ga rayuwar da muke rayuwa a yau. Tunda mun koma gaba ɗaya rayuwar Turawa muke yi, ya mun kusanci zina, muna kusantar zina ko ba ma kusanta? Wanda ma bai aikata zinan ba dai yana kusanta alal aƙalla, ko ba haka ba? At-taqarrub. Duk wayannan ɗabi'un sun samu a cikin sabon Allah ta hanyoyin da muka sani, ta hanyoyin ba mu sani ba, duk dai ga su nan daban-daban. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wala taqrabu zina, wala taqrabu al-fahisha ma zahara minha wa batan. Sai Allah madaukakin sarki ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Abu na biyar, Allah ce wala taqtulun nafsa, kada ku kashe rai, allati harrama Allah, ran da Allah madaukakin sarki ya bata daraja, ya bata kima, ya bata martaba, ya bata kariya. Kada ku kashe wannan ran illa bil haqq, sai bisa ga wato laifi wanda ya cancanta daga Allah madaukakin sarki yayi umarni idan mutum yayi kaza a kashe shi, ko kuma annabi yayi umarni idan mutumin ya aikata abu kaza a kashe shi. Kamar yadda muka san akwai shari'o'i da Allah madaukakin sarki ya bayyana akan wanda mutumin da ya kisan kai, misali mutumin da yake wanda yake muhsini sa'an nan kuma ya zina da makamantansu. Kamar yadda ya zo a wani hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu dam imri'in mu'minin, ko kuma la yahillu dam imri'in muslimin illa bi ihda thalath. As-sayyibu zani, annabi ce jinin mutum musulmi, jinin mutum mumini bai halatta sai ta ɗayan hanyoyi guda uku. As-sayyibu zani, annabi ce kun ga as-sayyib zani, wanda yake ya taba aure ko ta taba aure ko tana da aurenta ko yana da aurensa sai yayi zina. As-sayyibu zani kenan. Wan nafsu, haka nan kuma wan nafsu bin nafsi, da kuma wanda ya kashe yayi kisan kai shi ma a kashe shi. An gane ko? Sa'annan ko annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haka nan mutumin da ya ridda ya rabu da ya fita al'ummar musulmai, bayan ya yi ridda ya ƙaurace ya bar anguwan musulmai, ya bar taron musulmai gaba ɗaya, koma ya tare a cikin kafirai. Musulmi ne ya yi ridda ya koma ya tare a cikin kafirai. Ina fata an gane. To Allah Maɗaukakin sarki ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada dai aka ce rai, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta aka ce rai illa bil haqq, sai da haƙƙi daga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata. Kwata kwata bai yiwuwa ga wani mumini a ce ya kashe mumini illa khata, sai dai bisa ga kuskure, sai dai bisa ga kuskure. Amma dai haka nan kawai mumini ya kashe mumini, Allah Maɗaukakin sarki a wannan abu ne wanda bai yiwuwa. Ta ina aka samu dalili? Shi yasa Allah ya tsawata ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, sakamakon sautan jahannama zai dawoma a ciki. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ya yi fushi da shi kuma ya la'ance shi, ya tsine masa, kuma Allah ya tanada masa azaban azima, azaba mai girma. Ina fata an gane. Da wannan ayar ku hada da faɗin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Duk tafiyar su guda. Wane ne idan ya kashe mumini makomar sautan jahannama kuma zai dawwama a ciki, inji Allah madaukakin sarki? Wa'anne ne masu dawwama a cikin wuta? Musulmai suna dawwama a cikin wuta? Muminai suna dawwama a cikin wuta?
To ya aka yi Allah maɗaukakin sarki ce wanda ya kashe mumini zai dawama a cikin wuta? Menene ma'anar? Ya kafurta. Haka ne? To yanzu duk wanda ya kashe mumini ya kafurta kenan? Duk wanda ya kashe musulmi ya fita musulunci kenan, ya kafirta? Eh? Da gangan. Eh. Yanzu kamar yadda su Bello Turji suke yi. Ina fata an gane. Wa ya san adadin mutanen da ya kashe? Yanzu shi musulmi ne ko kafiri ne? Eh? Ga sunan dai yan ta'adda, ga sunan da yawa suna kashe musulmai, kama daga waɗanda suke kisan mutane a cikin masallatai da makamantansu. To maganar ita ce, ku saurara ku ji. Maganar ita ce, a yayin da ya zo kisan, wanda ake maganan khalidan fiya zai shiga wuta ya dawama, wanda ya ce kai kafiri ne zan kashe ka saboda kafircinka, shi ake magana. Tunda kun ga kai da kanka kaka baka yadda cewa a ce dan barawo ya kashe ka kashe wannan barawon ya kafirta saboda ya kashe ka ba, baka yadda a faɗi haka ba. Ina wata gane. Wa'annan da suke fashi da makamai da suke kashe mutane gaba ɗaya da yawa ina kai da kanka baka yadda a kira su kafirai ba. Ina fata an gane. To kuma Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini da ganga zai shiga wuta ya dawwama, kuma Allah ya yi fushi da shi, ya la'ance shi, ya yi kaza da kaza. A sai maganar ita ce wanda ya kashe mumini ta hanyar bai yadda da imaninsa ba. Abinda zai ƙara bayyana maka wannan hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wani sahabi Miqdad, in ban manta ba kamar Miqdad ne, yake ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an je yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kafiri ya sare wa sahabi hannu. Sai kafirin nan bayan ya sare masa hannu sai ya gudu ya kuya bayan bishiya, sai ya ce la ilaha illallah. Sai wannan sahabin ya tambayi Annabi ya ce kaji ka ga abin da kafirin nan ya aikata, kaji kuma abin da ya faɗa, zan iya kisansa a yanzu? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba za ka kashe shi ba, ya faɗi la ilaha illallah. Sahabin nan ya ce ga abin da ya aikata. Annabi ce ba dai ya faɗi la ilaha illallah ba, to shikenan ba za ka kashe shi ba. Sahabin nan da ya nashe yana so Annabi ya bashi dama ya kashe wannan kafirin ko kuma wanda ya faɗi la ilaha illallah. Annabi ya ce idan ka kuskura ka sake ka kashe shi, ka koma matsayinsa kafin ya faɗi la ilaha illallah. Wani matsayi yake? Shi kuma ya karɓi matsayinka kafin ka kashe shi, ba dai ya faɗi la ilaha illallah. A sai kisan mutumin da yake faɗin la ilaha illallah zai sa mutum ya zama kafiri. Wannan ita ce hanyar da za ta sa musulmi ya zama kafiri. Ya kashe wanda yake faɗin la ilaha illallah. To wannan da me yasa ya kashe shi? Yace a'a shi kafiri ne. To kalimar za ta dawo kanka, kamar yadda dai Annabi ya gaya mana, idan ka kira mutum kashe ya kafir ko ya fasik, an gane ko ya munafik, idan kalimar ta je ta tarar da wannan mutumin ba haka ba, to dole dole sai ta dawo kanka, sai dai ka sake kai jaddada kalimatu shahadanka. An gane matsalar yanzu? Yawwa, shine kawai wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, zai dawama a wutan jahannama saboda ya kafirta. Me yasa ya kafirta? Ya kashe wannan mu'minin saboda ya zargi wannan mu'minin da kafirci, alhalin ko wannan mu'minin ba kafiri ba. Allah madaukakin sarki ya samu gane. To don haka an samu abubuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko? Za mu shiga abu na shida. Bayan Allah madaukakin sarki ya jera waɗannan ayar farko, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sai Allah ya ce zalikum, wannan din abubuwan nan da kuka ji an haramta muku, wasakum bihi, Allah madaukakin sarki ya muku wasiya da su, ku tsare su, kada ku aikata su matuƙar kuna laye, la'allakum ta'qilun. Allah ya gaya muku da tsammanin idan ya gaya muku za ku zama masu hankali. Mai hankali ba zai aikata wa'annan abubuwa ba. La'allakum taqilun, za ku hankalta. Duk wanda kaga yana aikata wa'annan abubuwan to bai da hankali. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah madaukakin sarki ya sake shi gaba a aya ta gaba sai ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Wala taqrabu, kada ku kusanci malal yatimi, dukiyar maraya, illa billati hiya ahsanu, sai ta hanyar ta kasance ita ce mafi kyawu, hatta ya buluga ashuddahu, har sai lokacin da wannan marayan ya kai wato ƙarfinsa, ya mallaki hankalinsa, a ɗauko wannan dukiyan a mallaka masa. Yanzu maraya wanda bai mallaki hankalinsa ba ya ɗauko kyautan kuɗinsa ya baka, za ka karɓa? Ba za ka karɓa ba. Amma lokacin da ya mallaki hankalinsa, ya kai ƙarfinsa, ya ɗauko kuɗinsa ya baka kyauta ko sadaka ko makamancin haka, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? Babba ne. Kun ga yanzu alal misali, ai da yawan mu a nan mu marayu ne, ko ba haka ba? Da yawan mu marayu ne. To, ƙa'ida ta maraishi dama kafin a ce mutum maraya shine mahaifi ya rasu bai kai ga wayonsa ba, bai balaga ba kawai. Da zarar mutum ya balaga, to ya tashi daga matsayin maraya. Ina fata an gane. Rasuwan mahaifiya kuma bai jawo maraici. Mahaifi ne shine rasuwan mahaifi shi ke kawo maraici. An gane ko? Allah ya ce illa billati hiya ahsanu. Sai kana iya kusantar dukiyar maraya kawai. Allah ya yarda maka idan ka kusanci wannan dukiya ta hanyar da ke ita ce mafi kyau. Wace hanya ce mafi kyau? Ita ce yadda zaka ƙara haɓaka wannan dukiya. Ka ɗauko dukiyar maraya ka sanya a kasuwanci saboda kana buƙatar wannan dukiyar ya ci gaba da haɓaka. Wannan hanya ce wanda take mafi kyau. Ka yi daidai. Ina fata an gane. Ba don komai ba, ba don taimakon kanka ba fa, ka yi don ka taimaka wa wannan marayan. To wannan ya yi daidai. Amma idan ka yi ta don ka taimaki kanka ne, wannan bai yi ba. Ina fata an gane ko? To Allah maɗaukakin sarki, ku duba ku ga a nan a wurin alfasha da wurin dukiyar maraya, sai Allah maɗaukakin sarki ce kaza ma a kusanci wannan guri, kada a kusanci wannan guri. Ina fata an gane. Ku duba ku ga a wani gurare ne ake kama mutane. Idan kana so ka gane wannan mutumin mai amana ne, ka bashi ya kula maka da dukiya. Idan ka ga wannan mutumin ya tsare maka dukiya, bai shi amanar ka auren dukiya ba, ta wannan mutumin ya shi jarabawa 50 cikin 100. Ina wata gane. Mataki na biyu, mace. Ka ajiye mutum ka bashi amanar mace, wala Allah ma tana da kyawu sosai, a bashi wani lokaci kaga in bai shi amanar ka ba, ta wannan mutumin a'a, ya shi jarabawa 100%. Ba ta hanyar za a yi saurin kama ɗan adam sai ta hanyoyin nan guda biyu: kuɗi, mata. Shi yasa Turawa a yau suka juyar da wannan duniyan gaba ɗaya, suka maida ta ta hanyar kuɗi da mata. Duk wata harkar da za a yi, ko kasuwa ne ko ina ne, sai sun sa mata a cikin wannan harkar. Saboda me? Suna so su lalata, su gurɓata ɗabi'an musulunci da musulmai, su hana su tafiya akan tsarin Allah da manzon Allah. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kun taɓa ganin ana shakuɗuwa maza da mata a wuraren kasuwanci ko ma'aikatu ko makamantansu? Sa'an nan kuma matan za su fito muku a tsirara. Shaiɗanu. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Shi yasa an rawaito cewa da aka halicci Nana Hawwa'u, Iblis da ya kalle ta ya ce, "Na gode wa Allah, an bani tarkon da idan na ɗana wannan tarkon zan kama abin da zan kama, tarkon da baya kuskure ta hanyar mata." To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wala taqrabu, wala taqrabu, kada ma ka kusanci keɓantuwa da mace wanda take ba muharramiyarka ba, sa'an nan ko ba matarka ba, ka keɓan wannan, ka kusanci zina, daga ƙarshe za ka faɗa. Dukiya, musamman dukiyar maraya, kada ma ka kusanci wannan dukiyar. Idan ka kusanta za ka taɓa. Ina mutan gane. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nisanci, akwai waɗansu manya-manyan zunubai guda bakwai masu halakarwa, ku guji wa'annan zunuban. Daga ciki sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, ya ce aklu malil yatim. Daga cikin guda bakwai ɗinan akwai shin dukiyar maraya, wato Cin dukiyar maraya laifi ne wanda yake halakar da ɗan adam, laifi ne mai girman gaske. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu ta hanyar zalunci, su kwana da sanin cewa suna hura wuta ne a cikin cikinsu. Da sannu a kwana a tashi za su shiga wannan wutar gaba ɗayan jikinsu. Allah ya tsare mu. To mun samu abubuwa guda nawa? Shida. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashidda. Allah ya ce abu na bakwai, Allah ya ce wa aufu bil ahdi wa auful kaila wal mizana bil qist. Wa aufu, ku shikita, al kaila ma'auni, wal mizana da mizani. Ma'auni shine mudu ko mizan shine skeli, abin da ake ƙirga lambobi ko yadi hakan nan, wannan duk mizan ne. Abin yadi, abin da ake auna yadi da shi, ko kuma sikelin da ake ajiye a ga nauyin abu, wannan duk mizan ne. To Allah madaukakin sarki shi ku tabbatar abin da ake aunawa idan kai ne zaka saida ka auna wannan mudun ya gama shika yadda ya kamata. Wal mizan haka nan abin da ake gwadawa ta hanyar yadi kuma wato nauyinsa kuma ka tabbatar wannan nauyin ya kai abin da ake buƙata. An gane ko? Bil qisti, bisa ga adalci. Wa auful kaila wal mizana bil qist, ku shikita wa'annan ma'aunan bisa ga adalci. To ya za ka duba ka ga rayuwarmu a yau a tafiya game da wannan awo ko kuma abin da ake kallon nauyinsa, ana shikitawa yadda ya kamata? Yanzu ka sayo abu kaman su dankali, su timatiri, su tattasai, yadda za a yi a sanya ƙananu a ƙasa, manya a sama, wannan an shikita ma'auni? E, ko shinkafa ka sayo yanzu, in dai bugun ƙasan nan ne, idan aka ce maka wannan kilo 50 ne, idan ka zo sai ka tarar da shi gaskiyan kilonsa 45 zuwa 47, bai kaiwa 50 ɗin. Ina suka kai sauran? Wannan duk wato an tauye mudu, an tauye mudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma naqasa qaumun almikyala, mutane ba su taɓa tauye mudu ma'auninsu ya koma ma'auyin ba sa cika shi ba, face Allah maɗaukakin sarki illa tulu bisinina, Allah sai ya jarabce su da fari. An gane ko? Wa shiddatil ma'unati, da kuma wato wahalan tattalin arziki. Wa jawri sultani, sa'an nan kuma Allah zai jarabce su da shugabanni waɗanda suke azzalumai. Abin yayi daidai da abin da ke faruwa da mu yanzu. Ba dole sai waɗannan abubuwan guda uku duk sun haɗu ba, guda ɗaya ya wadace mu ai. Allah maɗaukakin sarki saboda rahamarsa da tausayinsa da wuya ya haɗa maka wato nau'uka na azaba guda biyu zuwa guda uku, sai ya barka da guda ɗaya kawai ka ta fama. Yanzu mu alal aƙalla kun ga muna fama da shugabanni waɗanda suke azzalumai, ko ba haka ba? To amma ƴan kasuwan mu fa, ka duba ka ga su ɗin ma, a sai su suka jawo mana wannan bala'i. Dama Allah madaukakin sarki cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata masifar da kuka ga ta same ku, to saboda ko kuka jawo wa kanku. Ta ya aka ya zama na an jawo shugabanni waɗanda suke azzalumai an rinka tauye mudu kuma ƙarara? Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya halakar da wata al'umma akan wannan laifi na tauye mudu. Qalu ya Shu'aibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Mutanen Annabi Shu'aibu suka ce kai, ka ƙyale mu yi kasuwanci mu yadda muka ga dama, mu ne a gwamnatance muka tsara duk wanda ya fi wayo ya shushi dan uwansa, ko ta hanyar mudu, ko ta hanyar sikeli, ko ta hanyar mene, mun yadda da wannan. In ka fi kowa, in ka fi sauran mutane wayo ka zalunce su, ba laifi, mu muka yadda da haka, ka ƙyale mu tafi akan haka. Da suka ƙi hannuwa, Allah madaukakin sarki ya halakar da su. To mu ma yau an koma yanzu maganan nan da ake maganan wannan kasuwanci na sa ƙananu a ƙasa manya a sama, wannan ai ya zama ɗabi'a ce. Baka isa ka shiga waɗanda suke wannan kasuwancin sa'an nan ka ce za ka yi komai da kyau, su da kansu za su fara yaƙanka.
Su fara faɗa da kai. Ina fata an gane. Ka sayo abu, ka zo ka saida shi da sauƙi, ‘yan kasuwa ba za su ƙyale ka ba, za su ce kana ɓata musu kasuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Wa auful kaila wal mizana bil qist. Sai Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Amma ku san cewa ba ma tilastawa rai sai abin da ran ke iyawa. Yanzu kana iya ka auna mudun shinkafa ko mudun masara, ka tabbatar da cewa wannan mudun da ka sayo, a yayin da ka sayo wannan mudun ya ɗau ƙwaya 150. Yanzu idan za ka zo ka auna wani, ka tabbatar sai sun ƙwayoyi 150. Kana iyawa a haka? Ba za ka iya ba. To wani ire-iren waɗannan abubuwan Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, ba za ku iya ba. Abinda za ka iya kai dai ka tabbatar gwargwadon inda kai za ka saya, haka nan za ka auna. A ce maka kai ka auna da kanka abinda za ka saya, haka za ka auna. Yanzu idan za ka saida ma, haka nan za ka auna gwargwadon iyawanka inda ƙoƙarinka ya tsaya. Abinda aka samu na kuskure daga lokaci zuwa lokaci makamancin wannan, Allah Maɗaukakin sarki ce ya yafe. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Ba za mu tilasta wa rai ba sai abin da ranke iyawa. An gane ko? To an samu abu na shida ko? Abu na bakwai. Abu na takwas, Allah Maɗaukakin sarki ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. A yayin da kuka faɗi magana, wa idza qultum, idan kuka faɗi magana, fa'dilu, ku yi adalci a cikin wannan magana, ku faɗi gaskiya, walau kana za qurba, ko da zaka faɗi gaskiyan ta shafi wanda yake makusancinka. Ina fata an gane. Zaka ba da shaida ne a gaban alƙali akan wani laifin da aka aikata, a matsayinka na lauya ko kuma makamancin haka, zaka je ka ba da shaida. To ka faɗi magana ta gaskiya. Ba maganar cewa wannan mai gidanka ne, wannan ya baka kuɗi, wannan bai baka kuɗi, wannan yayi kaza, wannan a'a. Allah shi abin da ake magana, ka faɗi gaskiya. Umarni ne, wasiya ne na Allah Maɗaukakin sarki. Ka tsaya ka ce ba zan karewa ne ba sai ya biya kaza, wannan babu shi a cikin musulunci. Ba zan taimakawa ne a gaban hukuma ba sai ya biya kaza, babu shi a cikin musulunci. Idan ka san yana da gaskiya, ka tsaya ka kare shi saboda Allah. Idan ko ka san bai da gaskiya, ya halatta ka je ka tsaya ka ba da shaidan bai da gaskiya, walau kana za qurba, ko da makusancinka ne. An gane ko? Ko da makusancinka ne, ko ɗanka ne, ko da mahaifinka ne, ko da ɗan uwanka ne, ka ba da shaida a kansa. Allah Maɗaukakin sarki ce lallai kowa ya kasance yana ɗauke da irin wannan adalci. An samu abubuwa guda nawa? Takwas. Abu na tara, Allah Maɗaukakin sarki sai ya jumla shi ya ce wa bi ahdillahi aufu. Alƙawarin Allah ku shikita wannan alƙawari. Wani alƙawari muka ɗaukan wa Allah Maɗaukakin sarki? Yawa, za mu kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, sa'an nan kuma mun ɗau alƙawari za mu yi sallah, za mu yi azumi, za mu ba da zakka, za mu yi wa'annan ayyuka gaba ɗaya mu cikita. Haka nan alƙawarin da ke tsakaninka da ɗan uwanka, kun yi alƙawari ka ciwo bashi a wurinsa, zuwa bayan wata ɗaya, ƙarshen wata za ka maida masa kuɗinsa, ku cikita wannan alƙawari. Kada ka yadda bayan wata a zo ƙarshen wata a fara kuma wasan ɓuya tsakaninka da mai kuɗi. Ina fata an gane. Yau kuma za ka ga mutane da yawa, ni abun har mamaki yake ban. Mutane, idan mutane 10 suka zo suka ciwo bashi a wurinka, to idan kai sa'a mutane biyu su dawo maka da wannan bashi. An gane ko? Mutane uku daga ciki watakila su bayi da maka da wani ɓangare na wannan kuɗin, amma mutane biyar kam ka shirya tsammanin za su dawo maka da wannan kuɗi. Wannan ya zama tabbas. Ka ba mutane bashi su dawo maka da wannan bashi a lokacin da aka yi alkawari da su, kuma yadda aka ba su wannan kuɗin, wallahi sai ka yi sa'a. Sa'an nan kuma mafi yawa za ka ga da zaran lokacin ya zo to an fara jayayya. Kuma idan ka matsa kace sai a biya ka, sai ka koma kai ne mai laifi. Ku kalli wane akan kuɗi yake ta matsa min kaza da kaza da kaza, a ka koma kai ne mai laifi yau. Ai zan biya.
Zan biya ai, na ce maka ba zan biya ba ne? Ha, to na yadda za ka biya, ka biya mana. An yi alkawari da kai zuwa lokaci kaza, lokacin yayi baka biya, me kake so? Kuma gobe za ka shiga matsalan da ka shiga jiya, kana buƙatar kuma a taimaka maka. Ka cuci wane, ka karɓi kuɗi baka biya ba, ka karɓi wurin wane baka biya ba, gobe wa zai baka? Ba abin da yake abun tashi hankali ga ɗan uwa kaman ka shiga matsala babu wanda zai baka bashi. Wani yake cewa idan ya zama na garin da ba za a baka bashi ba, ka bar wannan garin, babu alkhairi a cikin wannan gari. Duk garin da ya zama ba za a iya baka bashi a wannan garin ba, babu alkhairi a cikin wannan gari.
Bayan kuma malam baya iya kuma sai ta iya bar kuma.
Ya bari mana. To ya san to zai shiga matsala, ba wanda zai taimaka masa, ya koma ya sauya wani gari.
Ya ja ma kansa kenan.
Ya canza hali shine babban abin da ake buƙata.
Za a
A to amma dai ai ya san cewa laifi ne yayi a nan, mutanen garin nan suka kiyamashe shi. Wataƙila idan ya koma shan zai canza, ya ce to gaskiya yanzu na zo, bari na zauna da mutane lafiya, kada sake jawo wa kaina abin da kuma ba zai kore ni. Ina wata an gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki, wallahi duk abin da Allah madaukakin sarki ya gaya mana, inda mun tsaya akai ko da muna rayuwa cikin natsuwa da jin daɗi da walwala, ba ma cikin damuwa. Amma mun bar hanyoyin Allah. Wa bi ahdillahi awfu. Sai Allah madaukakin sarki ce zalikum, da wannan din, wasakum bihi, Allah ya muku wasiya da shi, la'allakum tadhakkarun, don ku wa'aztu. At-tadhakkuru a nan wato al-itti'az, wa'aztuwa. Allah shi ya mana wasiya don mu wa'aztu, mu ɗau darasi, mu rinka jin wa'azi. Ina fata an gane. Duk wanda kaga bai kulawa da waɗannan abubuwan, to wannan mutumin wa'azi bai shiga kunnuwarsa. Ba kullum ana karanta mana Alqur'ani ba, ana karanta mana hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, to me yasa ba ma aiki da su? Allah ya ce waya mana wannan wasiyan saboda mu ɗau darasi, mu ɗau wa'azi. Allah ya sa mu gane. Abu na 10, na tara muka samu ko? Yanzu na 10 za mu shiga. Ita ce aya ta 3. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kuma lalle wannan sirati shine tafarki na mustaqiman, wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Wanne ne kenan? Wa'annan abubuwa, ehe, abubuwa guda tara nan, kada amma Allah shirka har zuwa nan. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqim fattabi'u. Allah ya umarce mu bi wannan tafarki, siratun mustaqim. Wa anna, lalle, hadha, wannan, sirati shine tafarki na mustaqiman, wanda yake miƙaƙƙen tafarki, fattabi'uhu, ku bi wannan tafarki. Wala tattabi'us subula, kada ku bi waɗansu tafarkayya waɗanda suke mabambanta saɓanin wannan. Akwai waɗansu tafarkayya daban-daban banda wannan, kada ku bi su. Yanzu kundin tsarin mulkin da muke da shi a wannan ƙasar da kuma ƙungiyoyi na kare 'yancin ɗan adam da sauran ƙasashen Turawa, duk ba suna kawo mana ƙa'idoji daban-daban, dokoki daban-daban ba? Duk wa'annan tafarkayya ne. Wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum, za su raba ku an sabilihi, gabarin tafarkin Allah madaukakin sarki. Zalikum, da wannan din, bin wannan tafarkin, wasakum bihi, Allah ya umarce ku, ya muku wasiya ku bi wannan tafarkin Ubangiji, la'allakum tattaqun, tsammanin idan kuka bi wannan tafarkin za ku zama masu tsoron Allah. Ba yadda za a yi ka zama mai tsoron Allah sai ta ka bi tafarkin Ubangiji. Ina fata an gane. To siratun mustaqim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ubadah ibn Samit ya rawaito, yake cewa Annabi ya ce ayyukum yubayi'uni ala thalathin. Annabi ce wane ne a cikin ku zai yi baya akan ayoyin nan guda uku? Idan ka zo zaka ma Annabi baya, Annabi ya ce ka zo ka masa mubaya akan ayoyin nan guda uku, zaka yi aiki da su. An gane ko? Thumma tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Ubad ibn Salim ya ce sai Annabi ya karanta qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum hatta faraga, har ya gama wa'annan ayoyi guda uku. An gane ko? Sai Annabi ya ce wa man waffa fa ajruhu ala Allah.
Duk wanda ya shikita abin da ke cikin waɗannan ayoyin, bai bar koda guda ɗaya ba, to wannan mutumin ya ladarsa yana nan cikakke a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wa manin taqasa minhunna shay'an, duk wanda ko ya tauye wani abu na wa'annan ayoyin, watakila shi dai ya taɓa dukiyar maraya watakila, an gane ko? Ko kuma ya kasa shikita alkawari ko makamantan wannan. Fa adrakahu Allahu bihi fid dunya kanat uqubatuhu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya riskar da shi game da wannan abun a nan duniya, sai aka hukunta shi tun a nan duniya. Ya shi dukiyar maraya aka kama shi aka ɗaure shi, ko aka tilasta masa ya biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to wannan ya isa ya zama uqubarsa a lahira, an hukunta shi tun a duniya. Allah ba zai haɗa maka hukunci guda biyu, a hukunta ka a duniya, a je a hukunta ka a lahira. Allah shi a'a, ba zai yi ba. Amma idan hukunci na Allah, amma idan ba a bi hukunci na Allah ba, sai a hukunta ka a duniya, ka je lahira kuma a hukunta ka. Me muka zaba? Duk wa'annan hukunce hukuncen da ake wa mutane yanzu, wa'anda aka daddaure a gidajen yarin nan gaba ɗaya, an gane ko? Ba zai hana kuma Allah ya hukunta su a lahira ba.
Amma malam, duk kuma wanda suka yi wannan hukunci za su kasance.
Na'am.
Wanda su yi hukuncin su jefa mutanen gidan yari.
Ah, to wanda aka daure din ma an hukunta shi, bare wanda ya hukunci na ƙarya? Ya hukunci da abin da yake ba na Allah ba kaɗai ya ishe shi laifi. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun humul kafirun humul fasiqun. Ba haka Allah ya faɗa ba? To wannan ka bari, wannan wani babi ne mai faɗi, yana da girman gaske. Su san dai suna ɗauke da zunubi mai girma. Illa iyaka wanda aka hukunta idan zaluntarsa aka yi, to shikenan, wannan kuma ya shiga ibtila'i. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ba a yi hukunci da hukuncin da ya umarci mutane ba, sa'an nan a ce kuma wannan hukunci ya wadatar a lahira, ba zai yi ba. An gane ko? Annabi ya ce duk wanda ya aikata wani laifi aka hukunta shi tun a nan duniya, ya yi sata sai aka yanke masa hannu, to shikenan, Allah ya ɗauke masa wannan uquba ta duniya ta wadatar. Wa man akhara ukhira ila al-akhirati, wanda ko bai yayi laifin sai ba a kama shi aka hukunta shi ba har ya kai ga lahira, fa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana hannun Allah. In sha'a azabahu, idan Allah ya ga dama sai ya azabtar da shi, wa in sha'a afa anhu, idan Allah ya ga dama sai ya masa afuwa. Ko a gidan giya mutum ya mutu, baka iya hukunta masa kashe wannan wuta za shi, in dai yana faɗin la ilaha illallah. Ya mutu a wurin sabon Allah, amma zaka hukunta dole ya tafi wuta? Mai wutan ya ce idan ya ga dama sai ya yafe masa. To shi yasa Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Sai Allah ya ce thumma ataina.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Wa hadha.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce thumma ataina, sa'an nan sai muka baiwa Musa alkitaba, muka ba Musa alkitaba littafi, tamaman dan cikitawa, alal ladhi ahsana, akan wato wannan da ya kyautata, wa tafsilan da kuma rarrabawa, li kulli shay'in, ga kowane abu. Muka ba Annabi Musa littafi saboda kyautatawarsa shi Annabi Musa, da kuma muka ba shi littafi saboda ya rarrabe ma al'ummarsa komai dalla dalla su san shirya da kuma bata. Wa hudan, da shirya, wa rahmatan, da kuma rahma, la'allahum, tsammanin su su din, yu'minuna, suna masu imani, cikakken imani, bi liqa'i rabbihim, game da haduwarsu da ubangijinsu. An saukar wa Annabi Musa littafi saboda al'ummarsa su kasance masu cikakken imani da Allah Maɗaukakin Sarki, cewa za su haɗu da Allah bayan mutuwa. To sai Allah ya ce wa hadha, ga wannan kuma kitabun, littafi ne. Wanne ake nufi? Qur'ani ko? Kamar yadda ya gabata.
Zaka ga idan Allah madaukakin sarki ya kawo magana littafin Annabi Musa, zai kawo maganar Qur'ani. Wa hadha kitabun, wannan kuwa littafi ne, anzalnahu, muka saukar da shi, mubarakun, wanda yake mai albarka, fattabi'uhu, ko al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku bi wannan littafi. Wattaqu, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, amanin idan kuka ji tsoron Allah za ku samu rahamar Allah. Allah madaukakin sarki ya ɗauka mana alƙawari idan muka ji tsoronsa, shi Allah madaukakin sarki mai tausayi ne, mai rahama. Ba yadda za a yi kana tsoron Allah kuma ya kama kai azabtar da kai. Allah madaukakin sarki ya mana rahama. Abinda kuka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Inda muka kuskure na roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Mun kwana akan aya ta 155 a cikin Suratul An'am. A gobe insha Allah za mu ƙarasa wannan suran, kuma nan za mu dasa aya da wannan tafsiri na bana insha Allah. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu na ibada. Akwai mai tambaya? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ni a nan akan marayu.
Na'am.
Cin kayan maraya. Yanzu salon da aka buɗe, mutum ne ba zai ci ba, amma zai rage. Tsawon shekaru ba takarda. Wani ne ya ajiye kuɗi a banki har banki ta mutu. AIB ta ɓata ɓat. Yanzu a kawo kuɗi damuwa. Ya ce kuɗi ya halaka can. Kuma an ce a riƙe kuɗin maraya. Ga maraya ya kawo ƙarfi, kuɗin ya halaka a banki. To yanzu ya za a yi?
Maganan kuɗin maraya, ƙa'ida ita ce ka kula masa da dukiyarsa, haka ne? Kamar yadda za ka kula da dukiyarka. Don ba za ka iya fifita dukiyan wani akan dukiyanka ba. Yanzu wannan bawan Allah da kuɗin nan suka halaka, lokacin da ya sa su a wannan bankin, inda shi yake da wannan kuɗin zai iya sa wannan kuɗi a wannan banki? Inda kuɗinsa ne zai iya sawa a wannan bankin, to an tabbatar cewa tsakaninsa da Allah ya yi. Ba wai da ya cutar da maraya ba. Duk abin da ke tsakani da Allah zan ka taimaka wannan maraya sai aka samu akasi, Allah ba zai kama ka ba. Ina fata an gane. Amma inda kuɗinsa ne ko kuɗin ɗansa na cikinsa, da ba zai sa ba. Yanzu kuɗin maraya ne ya ɗauko ya sa wannan wurin, to an san cewa akwai son kai a ciki. Matsalar gaba ɗayanta ita ce, wato sai an yi la'akari da abin da mutum ya ƙulla a cikin zuciyarsa. Sanin abin da ke cikin zuciya kuma sai Ubangiji. Ina fata an gane. Yanzu dai ya ajiye kuɗi a banki, banki kuma ya zo ya tarwatse. Haka ne? To yanzu za a bashi uzuri. Ko da kasuwanci, kamar yadda ka san ko da kasuwanci kuɗinka ne, kana iya samun asara, kana iya samun riba. Kana iya kasuwanci da kuɗin maraya. Idan aka samu riba, ka ba maraya haƙƙinsa, kai kuma ka ɗau haƙƙinka na wahalan akan wannan kuɗin. Amma idan aka samu akasi na faɗuwa, ba za a ce dole ka biya marayansa kuɗinsa 100% ba, don baka yi da mummunar niyya ba. Ina fata an gane. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Allah madaukakin sarki ce idan kuka yi cuɗanya da su a cikin dukiyansu, dama ƴan uwanku ne. An gane ko? Amma dai ba da niyyar cutarwa ba. Walau sha Allahu la'anatakum. Allah madaukakin sarki ya samu gane.
Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Mutum ne ya zo saura kamar minti 5 a shiga sallah kenan ba nan 35, 45 kenan. To sai ka kai irin 40 kana ka gama, amma ruwa ne ya rage, sai ka sha.
40.
Eh.
Ga ƙa'ida, lokacin salta da sallah ba shine lokacin ƙetowar alfijir ba. Lokacin ƙetowar alfijir kamar a nan ƙarfe 5 da minti 35 aka ce. To da zaran ka kai zuwa da 40, zuwa da 40, to ka shiga lokaci na bayan alfijir ya ƙeto. Abin da ya rage shine kai ka san cewa hakan ya alfijir din ya ƙeto ko baka sani ba. Wataƙila ka taso kai baka duba agogo ba, sanda ka gama shi sai ka duba ka ga alfijir ya ƙeto. Ina fata an gane. To wannan akwai bambanci a game da gangan ka kai har wannan lokacin. Ka san cewa lokacin sallah saura minti 5, alhali ko ana kiran sallah kafin wannan sallan da minti 10 zuwa 15 alfijir ya ƙeto kafin wannan lokacin. Ka ci to wannan kashi bayan alfijir ya ƙeto, sai ka rama wannan azumi. Amma ka taso ne baka tabbatar alfijir ya ƙeto ko bai ƙeto ba, kana shi Har bayan ka gama shi, daga baya sai ka fahimci cewa alfijir ya keto, to wannan kayi kuskure, kada ka sake gobe, amma dai azumin ka yayi. Ina fata an gane. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, sai ka tabbatar alfijir ya keto, to wannan lokacin kadai aka hana ka shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, zan ɗan yi ƙarin tambaya akan tambayan sa.
Eh, na'am.
In za ka yi business da kuɗin maraya, tunda ka ajiye masa bai kai balaga ba, iya yaro ko yarinya. So sai da consent nasa ne za ka iya yin business da shi. In har da consent nasa a iya yaro za ka iya, ba zai iya bada cikin akan eh ka yi business da tunda yaro ne babu consent nasa. Kuma tunda dama ba za ka iya rigimar kuɗi ba sai yana yaro ne za ka iya rigima. In ya riga ya balaga dama a doka za ka iya ba shi kuɗinsa a san yadda zai da shi. To ya abin da ya kasance tunda yana yaro?
Ah, lokacin abin da yasa aka ce kai ne waliyin wannan yaron, kai idan yana son wannan kuɗin zaka iya cewa ba zan baka ba, kuma ya ci ya sha, Allah kuma ya yarda maka yi haka. Kuma zaka iya sarrafa dukiyar nasa ta hanyar da ta kaga za hanyar za ta amfane shi, ta amfane ka, ko kuma za ta amfane shi. Duk Allah ya baka wannan damar, ba wanda zai tambaye ka akan wannan, amma dai ka yi da kyakkyawan manufa kawai abin da ake buƙata. Ba a buƙatar wai sai ya ba da izini yanzu ba, shi bai kai minzilin da zai ba da wannan izinin ba. Ina wata an gane. Wa alaikum salam.
Malam, wannan tambayar da wannan
Na'am.
Ba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan cewa idan kuna sahur, idan mutum ya tashi yana sahur sai fara sahur, misali ya tashi latti sai fara yi latti amma alfijir bai keto ba. To yana cikin yi sai alfijir ya keto. Sai Allah ya ce to kar mutum ya je ya ci abinci har ya samu jikinsa. Ya ingancin wannan?
Abinda yadda hadisin ya zo shine, annabi ce idan ka sa abinci a baki ko kuwa ka ɗauko loma ka sa a baki, sai ka ji ana kiran sallah, bi ma'ana ana gaya maka cewa alfijir ya keto, annabi ce to kada ka tofar da wannan abincin, ka haɗiye. Haka nan idan ka ɗauko ƙwarya ko ruwa kake sha, ka kafe a baki ka fara sha, sai ka ji ana kiran as-salatu khairu minan nawm, ana gaya maka kenan alfijir ya keto ko, annabi ce kada ka shirya wannan ma sai ka ƙarasa wannan ruwan da ka kafe kofin, sai ka shanye kofin ta tasko kuma ka ji ya wadashe ka. Haka hadisin ya zo. Ba wai ka ci gaba da shi ba, a wannan da ka ɗauko ka sa a baki shi ka haɗiye, kofin nan da ka kafe a baki shi ma ka ƙarasa. Eh, hadisin ya inganta, hadisi ne ingantacce.
Amma malam, kamar nan Abuja, ni yanzu in ka koma garinmu, kiran sallah biyu ake da asuba. Aka yi na farko ɗin nan, to in aka yi na biyu nan, da kanka ka san da cewa an kulle kenan. To amma a nan akwai confuse da yawa. Za ka ji masallaci wannan ya kira kamar sau uku. Village, kamar yanzu example village. Za ka ji sun kira, sun ƙara kira, sun ƙara kira. To a nan kenan, amma ni yanzu ka ga in na koma gida aka kira sau ɗaya, mun tashi kenan mun yi sahur. Daga dab an ce kuma as-salatu khairun minan nawm, to mun gama.
An san shi.
Da wurin kowa ya kai. To amma a nan garin it's a complicated gaskiya.
Eh, ƙa'ida dama ita ce kiran sallah na ƙarshe shine kawai ake la'akari da shi. Shi kuma lada ne an shar'anta masa ya kasance mai sanin lokuta. Ba zai kira kiran sallah na ƙarshe ba sai ya tabbatar alfijir ya ƙeto. Sai dai kawai matsalar da ake fama da ita yanzu, menene tabbashin ƙetowan alfijir ɗin? Kawai sai dai a tafi akan tsari na agogo.
Zama ladan kanka kawai.
Ina fata an gane. Tsari na agogo akan shi kawai ake tafiya.
Alfijir ma ni kamar yanzu lokacin ma ya ne fito alfijir ma ba ma sani ba.
Mutane da yawa ba a sani ba. Mun tashi mun bar kan asali, mun koma akan wani abu na tsari na Turawa. Amma dai ala ayyi halin, duk yadda za ku yi kusan cewa alfijir ya ƙeto kuka tafi akan wannan, babu laifi. Babu laifi.
Kamar dai da 35 ɗin nan da ya kai mutum yana shan ruwa dai.
Yawa, kada dai gaskiya tsanani dai mutum ya tsaya a 35, kada ya ƙetare 35.
Gaskiya malam, na kai da bakwai.
Na?
Na kai da bakwai.
Eh, shi yasa na ce maka ai an yi kuskure, kada a sake. Amma dai gaskiya wannan ba zai sa a ce azumin ka babu shi ba. Eh.
Amma dai mutum da 5 dai, 5 da minti 10, 5 da minti 20, mutum kawai ya yi ma kansa kiyamun laili Kawai ya
Tsaya iya nan kawai.
Ya tsaya nan ya fi saboda al-ihtiyat.
Kawai. Yawwa.
Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam.
Tambaya na akan sallah ne.
Na'am.
Hukuncin bin masbuki sallah.
Ka bi masbuki sallah, ikhtalafa ulama. Kun san na ga malamai komai sai sun yi saɓani akai. Wayan sun ce ka bi, za a bi, wayan sun ce ba za a bi ba. Amma dai abin da na fi natsuwa da shi, ba za ka bi masbuki sallah ba. Dan me za ka bi masbuki sallah? Babu dalili. Suna kafa dalili da hadisin Mu'az ibn Jabal. Mu'az ibn Jabal yayi, a ba ma wannan ba, ban san ma wanne ina suka samu maganan ka bi masbuki sallah ba. Mutumin da ya bi wani sallah an tsere masa, yana ramko, kai ko kuma sai ka zo ka bi shi sallah, ban san ina ma aka samu wannan ba.
Ni da na ji wani malami yana bayar da bayani akan wani sahabi ya yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A wannan ka bi mai nafila ne, ka bi mai nafila ne hatta wancan. Amma maganan ka bi masbuki ni ban gaci ma ba a hadisi. To tunda ba mu san zamanin Annabi ana haka ba, kawai ba a bi. Wancan hadisi ma shi Mu'azin bai gaya musu cewa ni farilla na yi sallah da Annabi, yanzu nafila nake yi, ko kuma a'a, na yi nafila ne da Annabi, yanzu farilla nake yi. Mu'az bai faɗi wannan ba. Da haka ba za a kafa hujja da wannan akan cewa za a bi mai nafila ko kuma ba za a bi mai nafila ba. A san shi Mu'azu bai yi ba. Kawai an san dai yayi sallah guda biyu, ɗaya a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya kuma bayan ya koma haka yake yi. Bai gaya wa mutane wacce ce nafila, wacce ce farilla ba. Allah ya sa mu gane. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم دمر الكفرة والملحدين يا رب العالمين، وانصر المسلمين والمجاهدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.